Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, wannan bidiyon kamar sanarwa ce zan yi guda biyu. Na farko, zan ba da haƙuri ga ‘yan uwa masoya masu ƙaunar mu da mana addu'o'i na fatan alkhairi a comment section sosai. Muna gani, wanda yawan abun ya kai ba za ka iya wa kowa reply ba. Ina ma yin ƙoƙarin na ga duk wanda ya comment ɗin na yi liking haka dai, alamar cewa ya tabbatar na gani. To amma shi ma za ka ga ba za ka iya ba gaba ɗaya, za ka tadda comment 1000, 2000, wanda ka ga ba za ka iya ba. To amma dai abin da nake cewa shine muna bin notification ɗin haka a sama. Ba wani comment da ake min wanda ban gani ba. Ina tabbatar da wannan, ba wani comment da ake min wanda ban gani ba. Sai dai wani abun, saboda yawan abun ba za ka iya bi kowa amsa ba. To akan wannan muna bi mutane haƙuri su sani cewa muna godiya. Dan wallahi galibi wani ma in ya daɗe bai min comment ba, in yi min comment ina gane wane ne ya daɗe bai yi ba. Amma ba za ka iya wa kowa reply ba. To muna godiya akan wannan addu'o'in na alkhairi, kuma duk masu mana addu'o'i na alkhairi muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da mafificin alkhairi fiye da wanda suke roƙon mana. Na farko kenan. Na biyu, muna ganin ƙorafin masu cewa bidiyo yana yin tsayi. To insha Allahu ina haɗa bidiyo biyu lokaci guda, don ni ban damu da wani part 1 part 2 ba. Kawai ina ganin ƙwara ka isar da saƙon, musamman tunda saƙo ne da ba in kai guntu ka ce za ka zo da part 2, wataƙila wanda suka ga wannan babu tabbacin su ne za su ga wancan. Kaga shi kuma ilimi. To amma duk da mun san mutanen mu suna da rauni, muna da rauni, abubuwa na rikici, sai ka ga mutum ya kalla. Yanzu live za a yi a yau screen recording, ka ga mutum ya tsaya ya bibiya duka ya saurara. Amma in abu ne na karantarwa, minti 6 ya yi wa mutane tsayi. To shi ma saboda za mu dinga ƙoƙari muna taƙaita abubuwan, mu dinga summarize ɗinsu, muna taƙaita su ta yanda saƙon zai iya fita a abin da bai wuce minti 3 ba, wato bidiyo ɗaya insha Allah. Musamman ma yanzu da nake son in mai da hankali akan kawo kawai fawa'id na ilimi, ibadoji, wasu nukuɗoɗi na ibada da gyare-gyare na mu'amala da addini da kaza. Galibi ma ina sanar da mutane a wannan bidiyon cewa yanayin bidiyo na kwanan nan zai iya canzawa, tunda akwai 'yan uwa da yawa suna yin irin abin da aka san ina yi. To kuma kullum ana ƙara samun experience. Muna fatan wataƙila ma mayar da martani ga irin ko magana da aƙida, mai da martani in ba abin da ya zama dole kaga babu wanda suka mayar da martani ba, wataƙila zan ɗan ja baya ma da wannan, saboda idan tattaunawa ce ta ilimi kuma har gobe muna gayyatar wanda ya shirya ya neme mu. Amma dai dan tattaunawa wacce ba kowa baya saki, ba a wani samun fa'ida, za mu haƙura da wannan gaskiya insha Allah. Su ma masu raye-raye da waƙe-waƙe ba za mu ce mun dai mu duba mu ga wanda ma ko da ya yi fitsara ya yi waye, akwai wanda ma yanzu da muka yi experience za mu ga ba buƙatar ma mayar musu da martani. Kuma har ƴan uwana su Abu Safiya, su Magajin Malam, zan musu ishara da irin wannan abubuwan. Akwai waɗanda yi musu bidiyon ma ƙara tallata abin nasu yake da ƙara ɗaga su. Duk wanda ka ga ya tara followers 30,000, 20,000 da wani abu mai kyau ko mara kyau, to da wahala ka iya hana shi ci gaba da wannan abun. To amma dai dan waɗansu mutane su fa'idanta, ko da mun ga irin wannan, maimakon ka kafe hotonsa ko ka yi magana akan account ɗinsa, to kawai sai ka yi jan hankali ga masu yin wannan abun, wanda ma ba lallai wani ya san da shi kake ba, sai wasu mutane sai su fa'idantu sai su gyara, dan shi wancan iya cikin wanda ake cewa sun yi nisa da wahala su jiyo kira. Ma'ana dai za mu canza tsare-tsaren da kuma duba yadda abubuwan za su tafi gaskiya, saboda komai kana shiga ciki kana ƙara fahimtar yadda yake. Shekaran mu ɗaya da fara yin TikTok ɗin nan, za mu ɗan iya fahimtar wasu abubuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.